Salam.
Maulana, masu kallon mu da saurare za su so su ji sunan shehin malami.
Na kai da ka yi ta'arifi na.
Afwan Maulana.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu.
Assalamu alaikum. Allah, wanda suke cikin nan, wanda suke kan kujerar nan, ya haƙuri ku dawo ta baya.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a cikin wajen ta'aziyyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda. Na'am.
Maulana, rayuwar Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta kasance kamar jami'a mai fannoni masu ɗumbin yawa. Idan ka dunkule, wani irin darussa ne suke cikin rayuwarsa da al'umma ya kamata su ɗauka su yi aiki da ita?
Darussa a cikin rayuwar Maulana Sheikh suna da yawa, wanda mafi yawa masu rubutu sun rubuta mujalladat akan rayuwar Sheikh Dahiru, Allah ya ƙara mishi yarda, da kuma darussa a cikin rayuwarsa. Daga darussan da wato suke bayyana cikin rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mahaifinsa da mahaifiyansa malamai ne, mahaddata Alƙur'ani ne, amma ba a san su ba. To sai suka haifar da wani mutum mai ban mamaki. To darasin da za mu ɗauka a nan shine faɗin Allah: wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum. Wanda yayi biyayya ma Allah, ya sadaukar da kansa ma Allah, yayi aiki, Allah ya karɓa. To ba sai ka tambayi Allah ka ce yaya Allah zai yi da kai ba, a ina Allah zai ajiye maka ba, ka sa ido, Allah yana tanadi wanda ta yanda baka sani ba. To Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tanadi ne da Allah ya yi ma Alhaji Usman da Sayyida Maryam sakamakon biyayyansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, darasin da za mu ɗauka cikin a Maulana Sheikh radiyallahu anhu, shehi ba gata ne na duniya ya gina shi ba. Shehi ya taso a tsakanin wato makarantar Alƙur'ani ne, wato da kuma karantar da Ƙur'ani da koyon Alƙur'ani duka gaba ɗaya, ba tare da dukiya ko wani abu ba, ko mulki ko wani abu ba, wanda har shehi ya kai shekara 40, shehi wato yana tsakanin wato gidan, wato gida ne wanda za a ce ba nasa ba, amma ana ta aiki ma Allah har Allah ya karɓa, ya masa fatahin da babu wanda yake da wannan fatahin, ba a samu wanda ya samu wannan fatahin ba a malaman Najeriya duka gaba ɗaya. In na ce fatahi, ina nufin ƙabuli da taskiri da yardan Allah da damana da sauran abubuwa da ya samu. Har yanzu darasin da za mu ɗauka cikin a Maulana Sheikh, Allah ya ƙara mishi yarda, shine idan ka yi ma Allah aiki, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ya yi ma Allah aiki, Allah kuma ya karɓi aikin. Dama inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan aikin masu tsoron Allah ne. To lallai aikin shehi Allah ya karɓa, saboda abin da za mu ga na tsawon rayuwar da Allah ya mishi, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wannan tsawon rayuwar duka a tsakanin karanta Alqur'ani ne da karantar da Alqur'ani da musuluntarwa da yada addinin musulunci da yada soyayyar manzon Allah. Ba wani arziki da alkhairi wanda ya shige irin wanda Allah ya yi ma Shehi Tahiru a rayuwar duniya. Saboda haka wannan duka a ishara ne zuwa ga masu duniya da masu mulki da masu arziki, masu dukiya kenan, su ɗauki izina kan cewa wato ba wannan ba ne wato iya girma da ɗaukaka da nasara. Duka walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wannan shine, kuma ga guri ya cika da
Na'am. Maulana, bayan wannan rasuwa mutane da dama, kama daga ɓangaren 'yan ɗarika sufaye da ɓangaren wanda duka mana dai al'ummar musulmi, sun bayyana zantuka mabambanta, wasu na alhini da waye da sauransu, wanda suke nuna cewa lallai rayuwar shehi a rayuwa ce wadda ta shafe su, duk da a zahiri wasu za ga a haka kamar suna wannan. To wani irin darussa rayuwar Maulana Sheikh ya kamata su masu da'awa ya kamata su ɗauka a ciki?
Eh, to gaskiya tsayuwa da gaskiya da kuma riƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da kuma riko da tafarkin bayin Allah. Wannan duka darasi ne da ya kamata dukkanin masoya su ɗauka a cikin rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda. Darussan suna da matuƙar yawa, to amma yanayin gurin da akwai tashwishi, kuma ina da laluran bana iya magana in guri yana abin nan hakan nan, to shine. Amma dai da akwai abubuwa da yawa, kuma idan mun samu lokaci insha Allah, na san 'yan uwana manyan shehunai sun gabatar da abubuwa, kuma in mun samu lokaci insha Allah da mu ƙara.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Gode sosai. Muhammad. Mun gode Maulana. Allah ya saka.